Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ‘Yar gidan Yarabawa, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda har Zara za ta zauna Ammi ta dakatar da ita tana cewa, "A'a daughter, tashi ki ɗiba wa mijinki, ku je can sashinku ku ci, kin ji?" "Tom Ammi." Zara ta faɗa ba tare da musu ba, dama komai nasa daban yake kamar yadda Baba Talatu ta koya mata a ɗazun. Don haka ɗauka kawai ta yi Amira ta biyo ta da wasu suka kai sama. Sun fito kenan suka haɗe da shi a bakin upstairs ɗin ya hau. Don haka dole Zara ta koma ta bar Amira ta sauka. Suna shiga falon, zama ya yi a wajen zamansa yana ƙoƙarin jawo tab ɗinsa. Da sauri Zara ta zauna a inda yake ƙoƙarin aje tab ɗin tana tura ƙaramin bakinta. Kafin cikin shagwaɓa ta ce, "Wai Yaya AB, me na maka? Sai wani sha min kunun kanwa kake yi. Ko don na taimaka wa wancan mai aljanun?" Tsare ta ya yi da idanunsa masu haske da sheƙi ba tare da ya tanka mata ba. Kawar da kanta ta yi tana cewa, "To Yaya AB, bari na kawo maka abincin nan. Ba na ci." Ya faɗa a hankali idanunsa a kanta yana bin ta da kallon tuhuma. Ƙif-ƙif ta yi da manyan idanunta sannan cikin sanyi da shagwaɓa ta ce, "Allah Yaya AB, yau babu yaji, kuma idan ma akwai ai ina shanye maka ko?" Ta faɗa tana leƙa fuskarsa da ya maida kan tab ɗinsa. Wani takaici ne ya ishi Zara, don haka sai kawai ta fasa masa kuka. Tana kai masa ƙananun duka a ƙirjinsa. Babu shiri AB ya bar abin da yake ƙoƙarin yi ya rungume ta ya shiga shafa gadon bayanta. Yana rarrashinta kamar jaririya. A ransa yana cewa ya san cewa za a rina, don Zara ba za ta bar fushinsa ya je ko'ina ba. Cikin kunnenta ya shiga raɗa mata, "Sorry my headache, hot Zara." Yadda ya yi magana cikin wata siga da sakar mata numfashinsa a kunnenta ya sa ta ƙanƙame shi tana goga fuskarta a kan ƙirjinsa. Da tuni ta buɗe ‘yan maɓallan saboda rigimarta. Lumshe idanun shi yana mai ɗora hannunsa saman dogon gashinta mai santsi na asalin Fulani. Cikin sanyi-sanyi shagwaɓa-shagwaɓa ta fara magana. Fuskarta da bakinta na gogar ƙirjin shi, numfashinta na sauka a kai. Yana saukar masa da wani irin yanayi mai wuyar fassara. "Meye na maka za ka ta min shiru?" Ɗagowa ya yi ya ce, "Ba ni abincin." Da sauri ta tashi daga jikin shi ba tare da ta ce komai ba ta nufi dining. Ta haɗo masa komai a tsare kamar yadda Ammi ta koyar da ita tsarinsa a kan komai nasa da ta sani. A kusa da shi ta zauna bayan ta ajiye a kan ƙaramin center table ɗin da ke gabansa. Sannan a hankali ta ɗauki plate ɗin abincin ta ɗaura a kan cinyarta. Tare da saka spoon ta ɗebo mai yawa sannan ta yi masa alama da ya buɗe bakinsa. Kallon yawan abincin da ta ɗebo a spoon ya yi sannan ya kalle ta ya mata alamar ta ɗan rage, ya yi yawa. Maƙe kafaɗarta ta yi tana kallon spoon ɗin da lafiyayyiyar jollof rice ɗin da ta ji kifi da kayan haɗi. Sai ƙamshi take zabgawa sannan ta kalle shi ta kuma yi masa alamar ya buɗe bakin. Cikin fargabar lomar da kuma yanayin yadda zai samu taste ɗin abincin ya buɗe bakinsa tare da lumshe idanunsa. A hankali Zara ta zuba masa abincin tana cewa, "Wai Yaya AB, meye kake wani fargabar cin abincin?" Buɗe idonsa ya yi yana tauna abincin cikin nutsuwa duk da yanda ya cika masa baki. Zuba masa ido ta yi har sai da ya cinye lomar bakinsa yana sakar mata wani ɗan muskilin murmushi tare da ɗaga mata babban yatsansa alamun jinjina. Washe baki ta yi, fararen haƙoranta jerarru masu sheƙi suka bayyana saboda sosai ta ji daɗin yaba mata da ɗan kurmanta ya yi bayan ba ta taɓa zaton hakan ba. Ci gaba ta yi da ba shi, wani ta ɗebo kaɗan wani ta ɗebo mai yawa. Da ya rasa yadda zai yi da ita ta rage lomar da take ba sa, sai kawai tana zuba masa a wannan karon ya janyo fuskarta ya shiga ɗura mata abincin. Zaro manyan idanunta ta yi tana ɗan tura shi amma ina, bai cika ta ba. Sai da ya tabbatar ta cinye abincin da ya juye mata. Harara ta shiga antaya masa kamar idanun za su faɗo. Bai ce mata komai ba sai ɗage girarsa da ya yi tare da yi mata nuni da ta ci gaba da ba shi abincin. Aje abincin ta yi tana tura baki tare da cewa, "Na fasa, ka ci abinka da kanka." Tana shirin barin wajen ya janyo ta ta faɗa jikin shi, bai yi wata wata ba. Tuni Zara ta shiga mai da martani ga ɗan kurman nata, saboda AB ɗin nata na musamman ne. Maman Siyam dai yau ta ga ƙanwar lahira.
Don kuwa ba ƙaramin azabtuwa ta yi da wannan turaren da su Zara suka sa mata ba. Tuni hancinta ya fara zub da tsinkakkiyar majina mai kamar ruwa. Atishawa kuwa ta yi sama da 100. Ba ita ce ta fara shaƙar numfashi mai kyau ba har sai da turaren ya gama ƙonewa. Daga nan ta yi laƙwas da ita, sai kuma ta shiga tunanin anya kuwa ba aljanun ne suka shafe ta ba. Don ko ita tana mamakin lamarin. Idan ba haka ba, daga ina aka watso mata wannan ruwan mai kala da tarkace har da su doya? Zaran kuma da take tunanin ita ce ta yi mata, ga shi ta fito babu wata alamar ita ta yi. Kuma ta duba wajen ba ta ga kowa ba ko ƙifcin wani bare ta ce mutum ne ya yi mata. Kai, gaskiya lamarin akwai ƙamshin gaskiya. Sai kawai ta ji tsoro ya kama ta, hatta da ɗakin tsoronsa ta ji tana yi. Ga shi Zara ta ɗaure ta bare ta fita. Haka nan saboda ta sa wa ranta sai ta ji kamar ana motsi daga banɗaki. Ai take ta saki fitsarin da take ta riƙewa na azaba. To yanzun kuma ya zamana na tsananin tsoro ne. Anya kuwa ba wancan matsafin ne ya tura mata aljanun ba? Tabbas hakan za ta iya faruwa tunda ta gaya masa maganganu masu ɗaci. Take cikinta ya kuma murɗawa don ta san shaiɗancin bokan nata. To malama, tunda mun zo kin ga gidan, ai sai ki juya ko? Cewar Siyam bayan sun ƙaraso gidan sun yi fakin a ƙatuwar farfajiyar aje motoci. Fitowa Femi ta tana jin kwaɗayin shiga cikin gidan don tunda take bata taɓa ganin gida mai kyau da tsari irin wannan ba, bare har ta taka cikinsa. Don haka dole ta shiga ta ba wa idanunta abinci. Banza ta yi wa Siyam ɗin tare da ɗan fara takawa don tabbatarwa da Siyam ɗin cewa ba za ta tafi ba sai ta shiga gidan. Cikin tsawa Siyam ta kuma yi mata magana tare da janyo ta baya tana cewa, wallahi kika sake kika kuma yin wani taku don shiga cikin gidan nan sai kin raina kanki. Don haka ki fita salin alin ko na sa security su fita da ke yanzun. Wani banzan kallo Femin ta yi wa Siyam kafin ta sheƙe da dariya sannan ta ce, ai ke yanzun ba ki da zarrar yi min wani abu na tijara, don kuwa ina da babban makami a hannuna. Femi ta faɗa tare da haska wa Siyam bidiyon da ke kan wayarta bayan ta yi playing ɗin shi. Wata ƙara Siyam ta saka tare da kai hannu za ta ƙwace wayar daga hannun Femi. Kafin ta samu damar hakan tuni Femi ta maida wayarta cikin jakarta tana cewa, idan ma kin ɓatar da wannan, ai ba ki san inda ragowar suke ba. Ke a ganin ki bidiyo ɗaya Oga Durga yake yi? To idan ba ki sani ba ki sani, wannan ita ce babbar sana'ar Durga. Duk macen da ta yi masa musu a kan buƙatarsa, sai da bidiyon yake yi ga masu sana'ar blue film. Don haka ki kama kanki tun kafin ke ma ki shiga wannan sahun. Tun lokacin da Siyam ta yi ihu, Zara da ke tsaye saman barandar da ta zubo wa Mama ruwan doya. Dan lokacin da Siyam ɗin ta yi ƙara, Zara ta fito daga ɗakin AB ɗaure da tawul za ta ɗakinta ta ɗauko wayarta. Sai kawai ta ji ihun Siyam, hakan ya sa ta yi saurin faɗawa ɗakinta. Ta ɗauko hijab ta zura ta fita barandar don ta ga abin da ke faruwa. Taɓa baki dai tana shirin juyawa don ba ta ga abin kallo a wajen tarkacen ƙawayen Siyam ba. Daidai tana shirin juyawa kamar an ce da Femi ta kallo wajen, sai ko karaf idanunsu suka sarƙe da na juna. Fasa tafiya Zara ta tana kallon Femin da bata fi watanni 5 da daina ganin ta ba, don haka ba za ta taɓa manta fuskarta ba. Harara ta watsa wa Femin a ranta tana cewa shegu taron kwartaye. Daga haka ta yi juyawarta ta koma ciki. Ba ƙaramin shock Femi ta shiga na ganin Zara ba. Don haka cikin sauri ta juya tana kallon Siyam da tun maganar da Femin ta faɗa mata akan abin da Durga yake yi da bidiyo. Ta ƙame a wajen, hatta da ƙawarta ta shiga shock ɗin maganar. Girgiza ta Femi ta yi tana cewa, ke dalla ya aka yi waccan 'yar matsiyatan ta samu matsayin shigowa gidan nan? Cikin rashin fahimta Siyam take kallon Femi. Ganin bata gane ba sai kawai ta fito mata a mutum ta ambaci sunan Zara akan cewa ita take nufi. Surukar gidan nan ce, me kika sani a kanta? Siyam ta ba ta amsa tare da yi mata tata tambayar. Jan numfashi Femi ta tare da cewa lallai haɗuwata da ke alkhairi ne, don dole ne ki taimake mu akan cika burinmu na son ɗaukar fansa akan wannan tsinanniyar yarinyar. Kin ga dole ki ba mu haɗin kai ko kuma ki tsinci bidiyonki a social media, don haka ya rage naki. Ceton kanki ko ceton matar yayanki. Daga haka Femi ta juya za ta fita daga gidan don ta san dole ne Siyam ta nemo su ko ta ƙi ko ta so.
Da sauri Siyam ta riƙo hannun Femi tana cewa, "Kar ki tafi, buƙatar ki ba ta buƙatar dogon nazari a wajena, domin mun kasance masu farautar abu guda. Wannan yarinyar da kike gani baƙin cikinta ne ya yi sanadin zuwa na wajen nan. Har oganku ya gan ni ya yi abin da ya ga dama da ni. Don haka wannan ma yana cikin fansata." "Da kyau," cewar Femi, sannan ta miƙa wa Siyam katin inda za su haɗu don tattauna matsalarsu tare da lambar wayarta a jiki. Daga haka ta fice daga gidan tana sakin murmushin samun mafita. Ita ma Siyam ɗin duban ƙawarta ta yi fuskarta ɗauke da murmushin samun mafita, don a yanzun ta tabbatar da cewa za ta yi nasara a kan Zara, tunda za ta haɗa hannu da waɗanda suka fi ta rashin imani da shu'umanci. Jin zuciyarta take yi fes kamar an wanke ta da ruwan ƙanƙara. Cikin ƙwarin gwiwar da bata fita da shi ba, tana hannun ƙawarta suka shige main falon, fuskarta kamar gonar auduga. Zara kuwa na shiga ɗakinta closet ɗinta ta nufa bayan ta zare hijab ɗin da ke jikinta. Sai da ta fito da kayan da za ta saka sannan ta zauna a bakin gado. Tare da ɗaukar wayarta ta shiga lalubo lambar Maman Iyoka, wadda ta ba ta kwangilar sa wa Maman Sadiq ido. Bugu ɗaya Maman Iyoka ta ɗaga wayar tana gaida Zara kamar wata babba. "Maman Iyoka, ba gaisuwa na buƙata ba. Ai na ce ku daina gaida ni amma kun ƙi ji. To ya batun Maman Sadiq, fatan dai tana yin abin da na sa ta?" Maman Iyoka ta ce, "Zala, gaskiya ka yi maganin Maman Sadiq. Kullum yana yin sadaka amma rai nashi a haɗe. Ba a so ran shi yake yi ba." Dariya Zara ta yi tana cewa, "Babu damuwa, a haka za ta saba har sai ta daina ƙunci. Don wannan kwanakin da na ba ta ba wai su kenan ba. Don kar na sa zuciyarta ta buga ne ya sa na faɗa mata kaɗan daga cikin yawan kwanakin da za ta min sadakar. Don haka." Ji ta yi ya zame wayar daga kunnenta tare da kashewa gaba ɗaya yana mai kafe ta da idanunsa masu haske. Kallonsa take kamar za ta cinye shi saboda yadda ya mata kyau cikin ƙananun kayan da ya sa masu kalar sararin samaniya. Fuskarsa sai ƙyalli take tana fidda wani annuri. Ɗage mata gira ya yi tare da sunkuyowa ya sumbaci saman idanunta. Ɗangare kai ta yi tare da lumshe idanunta cikin kasalar da ganinsa ke saukar mata ta ce, "Yaya AB, ka yi kyau sosai kamar wani ɗawisu." Sumbatar lips ɗinta da baya gajiya da shi ya yi. Sannan cikin natsuwarsa ya ce, "Thanks, my hot Zara." Sosai Siyam ta shiga tashin hankali ganin yadda Mama ta yi kaca-kaca da kashi da fitsari. Ga jikinta ya yi ruɗu-ruɗu saboda susar ƙaiƙayi da ta sha. Idanunta sun firfito, hancinta na yoyon majina saboda hayaƙin turaren mayu da ta sha. Suzan ce ta taya ta suka kwance Mama tare da gyara ta, suna yi suna zagin Zara da mutanen gidan. Yau Siyam ba ta taɓa abincin gidan ba, da kanta ta yi musu girki, Suzan ta taya ta. Sannan ta kai musu ɗaki, sai da suka ci suka yi hani'an sannan ta ba wa Mama labarin abin da ya faru. Babu abin da ta ɓoye mata. To ita ma Maman ba ta damu da abin da Durga ya yi wa Siyam ɗin ba, don daga ƙarshe sun fassara haɗuwar a matsayin alkhairi, tunda sun samu hanyar kawo ƙarshen Zara. Ranar ƙarasa yininsu suka yi cikin farin ciki don gani suke kamar burinsu ya cika. Sai dare Suzan ta tafi da niyyar gobe za ta dawo don su je inda za su haɗe da su Femi. Mama duk halin da take ciki hakan bai hana ta shiga farin ciki ba, don sosai Zara ta addabi rayuwarsu. Shi ya sa yanzu Mama ta kuma zaƙuwa a kan rabuwa da Zara alaƙaƙai a cewarsu. Washegari da sassafe Siyam ta tashi ta gama komai nata. Ta zauna zaman jiran ƙarasowar Suzan, zuciyarta cike da zaƙuwa da wannan haɗuwa da take ji kamar ita ce za ta kawo ƙarshen matsalarta. Yau AB hospital zai je ba kamfani ba, don haka ƙarfe 7 na safiyar ya gama shiryawa cikin coat ɗinsa ash da suke ƙara masa kyau da kwarjini. Har ya gama shiryawa Zara na baccin gajiya, don fa AB ɗin nata ba na wasa ba ne. Sosai yake buƙatar samar da baby a cikin kwanakin nan, don haka ya dage da nema. Juyi ta yi cikin bacci tare da ƙara damƙe filon da take zaton AB ne. A hankali take buɗe idanunta saboda jin kamar ba AB ɗin ne a tare da ita ba. Daidai yana ƙarasowa gabanta tare da sunkuyo da fuskarsa. Ya sumbaci lips ɗinta, lumshe idanunta ta yi tana ɗan tura bakinta kaɗan, idanunta a kansa. Shafa fuskarta ya yi kafin a hankali ya buɗe baki cikin kamewarsa ya ce, "Wake up my reality."
A hankali ta zaro harshenta ta lashe saman lips ɗinsa da yake ta sheƙi kamar ya saka lipstick. Sannan cikin shagwaɓa da sanyin murya ta ce, shi ne ka shirya za ka fita ka bar ni? Da ban tashi ba sai dai na ga ba ka nan. Hannu ya sa yana taya ta tashin da take ƙoƙarin yi, sai da ya miƙar da ita tsaye sannan cikin murya a hankali ya ce, "Sorry Habibti." Maƙale kafaɗa ta idanunta na kawo ruwa, sannan cikin muryar son fashewa da kuka ta ce, "To waye zai min wanka?" Hucin bakinsa ya furzar, sannan ba tare da ya ce komai ba ya fara zame mata 'yar guntuwar rigar barcin da ke. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.